Da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu sani cewa mun yi babban arziki. Kullum muna faɗa a irin wannan lokaci, Allah ne yake son mu da alkhairi da ya sanya mu ne al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi annabin nan namu ya ɗaran masauran, ya ɗaran maragowar annabawa ta kowace nahiya ka biyo suna ƙasa da shi yana sama da su sallallahu alaihi wasallam. Tare da cewa dukkaninsu annabawa sun sifantu da sifa ta isma, kariya ga barin kuskure, ba za su taɓa kwatanta ya ake kuskure ba, amma ma'aikin Allah yana gabansu a kowace irin nahiya. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi baye-baye, ma'ana baiwa iri-iri wadda ba a baima wani mai numfashi ba a bayan ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ɗabi'u kyawawa, ya ba shi cikakkiyar halitta, ya ba shi kyan sura, kyan kamanni, ya ba shi ƙarfin hankali, ya ba shi ƙarfin ƙwaƙwalwa, ya ba shi fahimta garau, ya ba shi saurin fahimta. Ma'aikin Allah, Allah ya yi masa baiwa da fasahar harshe, Allah ya yi masa baiwa da ƙarfin maɗosananci, ido, kunne, harshe, ganga, wato jiki da abin da ya shafi sansano. Allah ya ba ma'aikin Allah ƙarfin waɗannan wato ainihin maɗosananci ƙwaya biyar. Allah ya ba shi cif-cif a wajen motsi. Allah ya ba shi ɗaukakar nasaba, inda a ce wannan dangin wane ne, to danginsa ne suka fi na kowa. Allah ya ba shi wato ainihin girman jama'a, jama'a sai ce tafi ta kowa. Allah ya ba shi girman ƙasa. In ana magana wace ƙasa ce tafi girma, ƙasa biyu ce: ƙasar da aka haife shi da ƙasar da aka kai da ya hijira ya tafi zuwa ga rahamar Allah. Allah madaukakin sarki ya ba shi wato ainihin cif-cif wajen cin abinci, baya gazawa baya zarcewa, haka wajen bacci, haka wajen tufafin sawa, haka nan wajen zama, haka dukkanin halaye da mallakar abin hannu. Bakin Allah, Allah ya yi masa baiwa da yawan ilimi, don shi iliminsa wani da wasuɗa wani ba wasuɗa. In Allah ya ga dama sai ya ce da zala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Allah ne ya baka ta hannun mala'ika. In Allah ya ga dama sai ya ce a wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Kana cafkan alqur'ani ne direct. Jibrilu ma bai sanya aka baka ba. Tare da cewa aminu wahayi dan ya samu albarka yana karɓo wahayin ya kawo. Don haka Allah madaukakin sarki ya bashi ilimi gwaggwaɓa. Allah ya bashi juriya da haƙuri. Allah ya bashi yawan godiya ga Allah. Allah ya bashi yawan adalci. Allah ya bashi gudun duniya. Duk kansilan da ya riga ba kowace mota yake hawa ba ko da babur ba, amma shugaban duniya da lahira yana hawa jaki sallallahu alaihi wasallam saboda mai tawazu'a. Allah ya bashi kamewa, Allah ya bashi yin rangwame, Allah ya bashi kyauta, Allah ya bashi sadaukanta, Allah ya bashi kunya, Allah ya bashi baiwar cikakkiyar mutuntaka, Allah ya bashi kawaici, Allah ya bashi nutsuwa, Allah ya bashi tausayi, Allah ya bashi iya mu'amala. Kowane sahabi zai rantsuwa ba zai kafara ba. Wallahi tallahi na tabbatar muku annabi ya fi so na fiye da kowa. Kowa haka zai fara. Saboda me? Saboda iya mu'amalarsa. Yana daga cikin abin da yake gwada mana kyan sura, kyan kamanni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riwayar Abu Huraira. Shi da kansa yake cewa na musulunta shekarun ƙarshe-ƙarshe, shekara ta 7 bayan hijira. Amma tun da nake na zagaye ƙasashe na duniya, amma ban taɓa ganin mutum mai kyau kamar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai ka ce rana ce take kwarara ta fuskarsa. Idan kuma aikin Allah na murmushi, kyallin haƙoransa kamar suna haska jikin garu. Ibn Abi Hala ke cewa fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana kyalli irin kyallin wata ɗan daren.
Zai kashe maka ido ba, amma in kana da ƙarfin gani za ka iya sa zare a allura. Sai da Ali yake cewa duk wanda ya fara ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai kwarjinin ma'aikin Allah ya kama shi, sai ji kurin ya gigita da kyan da ya gani. Idan ku yayi mu'amala dama ya san shi ne, sai kai wannan kam ina son sa, sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai sifanta maka ma'aikin Allah sai shi in na yi na gama, amma kafin sa da bayansa ban taɓa ganin irinsa ba, sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik, Allah ya kara masa da yake cewa hancin nan nawa ya sansa da ƙanshi iri-iri, amma ban taɓa jin ƙanshi mai kwantar da hankali da daɗi a hanci kamar ƙanshin manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallam. Jabir bin Samura yake cewa wata rana ya yi arziki, ma'aikin Allah ya taɓa shafar kuncinsa, ya ce sai na ji kuncin wani sanyi na kwantar da hankali ya taɓa shi, sannan na ji wani irin ƙanshi kamar ma'aikin Allah ya fito da hannun nasa daga kuttun mai sai da turare, alhali ba ɗabi'arsa ba ce, haka Allah ya shi da ƙanshi, sallallahu alaihi wasallam. Wani daga cikin sahabbai yake cewa ma'aikin Allah ya kasance yakan ɗora hannunsa akan wani yaro, ma'ana irin kana tafiya ka dafa kan yaro, ya ce na sha ganin irin wannan. To yaron duk inda ya shiga sai a ce yau Annabi ya taɓa ka, saboda mai ƙanshin yaron da yake fita daga jikin yaron, saboda ma'aikin Allah ya taɓa kansa. Ya Allah da danshi a hannun ko ba danshi a hannun, taɓa kan yana sa yaron ya yini yana ƙanshi. Imam Bukhari ya rawaito a cikin tarihinsa daga hadisin Jabir ɗan Abdullah yake cewa kai ba ma taɓawa ba, ƙanshi kawai ma'aikin Allah ya wuce ta hanya, bayan daɗewa in ka zo wucewa sai ka ce nake jin Annabi ya tafi ta hanyar nan. Sahabbai idan suka je gida suka samu ma'aikin Allah baya nan, ba sa cewa ina yayi, daga hanci suke suna shaka sai su dinga bin ƙanshi, sai a ce gugu kaza ya tafi kenan. Annabi sallallahu alaihi ya kasance baya wahalar da kansa wajen me zai hau, wace irin dabba zai hau, a'a, baya wahalar da kansa, yana hawa abin da ya samu. Shi yasa Shehu Allah ya kara masa da yake cewa kai ma'aikin Allah tawazu yake, wayar kabu ahyanan jawadan, wata rana ka gan shi akan ingarman doki na gani na isa, wa marratan himaran, wata rana ka gan shi akan dabba kamar jaki. Sai dai idan ma'aikin Allah ya hau doki ko raƙumi ko jaki, har ya sauka wannan dabbar ba za ta yi boli ba, ba za ta yi bayan gida ba. Wahinan, amma wani lokaci rajilan, yana tafi a kafa, ya taƙallau, yana tafiya irin tafiyar wanda ba mai kasala ba. Idan ana maganar fasaha irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk duniya an sallama ya fi kowa fasaha. A cikin zancen ma'aikin Allah za ka ji ziri, amma ziri irin na ɗabi'a. Za ka ji ƙayatarwa yadda zai ciro maganar, haka za ka ji lokaci guda ya cusa ma ka fahimta. Akwai lafazi a jere, ba za ka ji lafazin da bai dace da wannan gurin ba. Akwai kambaman ƙauli, in yana magana sai a ce kai wannan magana da inganci take. Akwai ingancin ma'ana daga ama ce wannan tabbas haka yake. Shi yasa Jibrilu da ya zo, ma'aikin Allah na bashi labarin, ba ni labari me musulunci, ana ce kafa haka ne, me labarin me imani, an gaya masa ce kaga ku haka ne, saboda me? Saboda sai hatu ma'ani. Ma'aikin Allah a zancensa baya kakalan sai ya burge, baya wannan killatu takallu. An bai wa ma'aikin Allah jawami'ul kalim. In kaga dama ka ce alqur'ani, in kaga dama ka ce zance a dunkule, amma fashin bakin mujalladai ne, columns ne in zaka fasa. Jawami'ul kalim. Allah ya bai wa ma'aikin Allah hikima ta ƙayatarwa. Ma'aikin Allah ya sifatu da kyauta. An yadda cewa ma'aikin Allah jawadan ne, kariman ne, sahiyan. Duk wata sifa ta kyauta ta haɗe. Kyauta gwaggwaɓa. Kariman in ya baka, in an jima ka dawo ya manta sai ya ƙara ma. Sahiyan in zai baka, ba zai baka ka juya ka ce to yaya ba wannan. Shi yasa aka ce dankin hannunsa biyu in ya danka ya baka sai ka ci ka ƙoshi, sallallahu alaihi wasallam. A wajen kyauta ba za ka taɓa samun waye kusa da shi ba, babu. Domin ma'aikin Allah yana ba da abin da ya fi daraja, komai daraja ma'aikin Allah sai ya ba da shi, kamar aljanna. In ka ɗauko hadisin mutum 10 da ma'aikin Allah ya ba su aljanna daga duniya, Idan ka ji an ce Bilalu mai ya faru nake jin tafiyar takalmin ka jiya aljanna, to ranar kyauta ta motsa. In kana gurin kai ma wata zaka iya samu. Sallallahu alaihi wasallam. Yasa Shehu Allah ya kara masa yadda yake cewa kaga kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iza zanna ajwadul anami, idan duk duniya ta yi ruwa, wai dan ana gudun kar ta kare, ma'aikin Allah ba zai yi ba. Ma'ana ba zai kwaikwayi duniya ba, dan ba halinsa ba ne yin ruwa. In ana maganar kunya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya fi budurwa kunya. Budurwa irin ta da, ba ta yanzu ba, irin ta da ba ta yanzu ba ta da ita ba. Ta faɗi sunan uban miji, ta faɗi sunan uwar miji, ta faɗi sunan miji, ta faɗi sunan ɗan fari, ba haramun ba ne, amma yana daga cikin al'ada kyakkyawa ta kunya. Matan yanzu, wato ƴan matan yanzu ba su da wannan kunyar, bare ma a kwatanta. Amma balarabe ya tada, idan mayafinta tana tafiya ya faɗi, ba ta iya komawa baya, sai ta sunkuyar da kai, ta ɗora hannunta a kan idonta, ce ta kallon ƙasa, sai ta je gida. Ina mayafin ya faɗi, a ina ne? Ba zan iya tunawa ba. Dan kar ta juye wani ya ganta. Ma'aikin Allah ya fi budurwa kunya lokacin da ke halin budurcin nan nata. Sai da Aisha take cewa saboda kunyar ma'aikin Allah baya dawo da tozarta. Idan ya ji labarin wani yayi wani abu, in ya hau mumbari zai tsawatar, sai ce me yasa mutane suke yin kaza, suke yin kaza, suke yin kaza, amma ba zai faɗi me yasa wani aka ce yana kaza ba, baya ma'aikin Allah baya wannan. Sallallahu alaihi wasallam. Ma'aikin Allah, Allah ya taimake shi da yawan kawaici, ba shi da ɗumi, ba shi da surutu, ba shi da tsiri. Yana da yawan kawaici, duk abin da bai shafe shi ba baya sa baki. Shi yasa sai babu ma'auni. Sai ce yana daga alamun ingancin musuluncin mutum ya bar abin da ba ruwansa. Ma'aikin Allah haka Allah ya masa. Duk inda za mu taɓo sifofin nan, in za mu kwana mu ne ba za mu ƙare ba, kuma sifofin ba su ƙare ba. Amma dai a dunkule wannan shine irin abin da wannan annabin namu ya sifantu da shi. Mu kwatanta da kanmu yau, ya muke wajen kunya, wajen kyauta, wajen kawaici, wajen nutsuwa, wajen tawazu, wajen gudun duniya? Haka muke? In mun ga tafiyar ba irin wannan ba ce, to sai mu sake ɗamara, ashe ba haka muke ba. Mu kuma mu ne al'ummar nan tasa, wataƙila cikinmu har da masu da'awar sunna, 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 amma ba haka muke ba gaba ɗaya. Da haka idan har muna son mu zamanto cikakkun masu kwaikwayo, a irin nan ya kamata a yi rige-rige a tsere, a ga rayuwar ma'aikin Allah, mu'amalar mu. Da haka ‘yan uwa, mu yadda cewa alheri ya tabbata alheri in ya zamanto mun samu arzikin soyayyar wannan bawa na Allah. Hasara da taɓewa da lalata ta tabbata in muka zamanto soyayyar ma'aikin Allah ta yi nan, mu kuma mun yi wani gurin daban. To ba maganar mu ce muna son ma'aikin Allah ko mu ce muna bin sa, don kamata ya mu kwaikwaye shi sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu riƙe shi, mu riƙe irin wannan kwanaki, mu yi tawassuli da shi, mu nemi albarkar wannan bawa na mai, wato na Allah mai albarka a irin waɗannan misali manya-manyan kwanaki a dukkanin addu'o'inmu. Allah, muna roƙonka don girman wannan annabi, don sirrin da ke tsakaninka da shi, don tsarkin zuciyar wannan annabi. Allah, kar ka